Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin jarabawa nau'i nau'i ko kuma nau'ukan jarabawa kala kala, tun daga rasuwan 'ya'yan shi a rayuwar shi, ba wai ya rasu ya bar su ba, a'a, suna da rai suke rasuwa tun suna ƙanana. Kafin nan ma rasuwan da tafi kowace rasuwa nauyi a cikin zuciyar shi shine rasuwan iyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallama mahaifin shi ya rasu, shi yana cikin ciki ba a haife shi ba. A mahaifiyan shi ta rasu yana da shekara 6, kuma bai wani zauna tare da ita ba, bai gama sabawa da ita ba, tunda tun yana ƙarami aka kai shi Badiyatu Bani Sa'adin, aka kai shi reno. Saboda haka ba da ita ya zauna ba. Ya dawo kenan sun fara sabawa, ta ɗauke shi sun tafi Madina ziyaran 'yan uwa da ziyaran kawannin mahaifin shi da sauransu. A hanyar dawowa ta rasu a garin Abuwa a hanyar Makka zuwa Madina ko Madina zuwa Makka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya shiga cikin jarabawoyi iri-iri, kuma ya samu wato akan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haramta mishi abubuwa da yawa. Kamar misali, an haramta mishi rayuwa da 'ya'yan shi. Kai Allah tabaraka ta'ala ya azurta ka da 'ya'ya masu yawa kuma duk suna da rai, wasu ko ciwo ba sa yi. Shi kuma sallallahu alaihi wasallam ba don Allah baya san shi ba, don ya wato ya tanade shi saboda ɗaukan nauyi. To tun yana ƙarami yake shan wahala sallallahu alaihi wasallama. Ya rasa mahaifi, bai san mahaifin shi ba. Mahaifin shi ya fara girma, ya ɗan shekara 6 ta rasu. Aka kai shi wurin kakan shi, kakan shi ya fara riƙe shi, ya kai shi shekara 8 kakan shi ya rasu. Sai ɗan uwan mahaifin shi Abu Talib ya riƙe shi. Kuma su ma duk dai sallallahu alaihi wasallama ya sha abubuwa tare da wato wahalhalu kala-kala. Duka wa'innan wahalhalu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha wata hikima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda za a tanade shi, za a shirya shi tun yana ɗan ƙarami saboda ya ɗauki amana da za ta zo daga Allah Tabaraka wa ta'ala, ita ce amanar annabta daga sama. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci wato tafiyar da al'amuran duniya gaba ɗaya. Wannan abu ne wato wanda ke nuna hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ke tsara abubuwa yadda ya ga dama. Za ka ga abu ya zo maka kai ba a yadda kake so ba, amma baka san hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sa wannan abin ya same ka ba. Saboda haka za ka kana ta rayuwa cikin jarabawoyi kala-kala da abubuwa masu zafi da al'amura su zo su ƙi daidai, su ƙi gattuwa. To akwai dalili. Allah Tabaraka wa ta'ala yana son ya kai ka wani matsayi ne, ya kai ka wato a goge ka, a shirya ka saboda ka ɗauki wato nauyayyaki da za su wato same ka a gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi yana maraya. Shi ba wai sai da aka haife shi mahaifin shi ya rasu ba, a'a, shi an haife shi ma a maraya ne, bai taɓa ganin mahaifin shi ba kamar yadda na faɗi. Sa'an nan kuma mahaifiyar shi, shi ma bai wani zauna da ita ba, saboda yana Badiyatu Bani Sa'ad, yana ƙauyen Banu Sa'ad, sai da shekara 6 a can. Ya kai shekara 6, sai da shekara 4 a can, yana ɗan shekara 6 aka dawo da shi, ba su daidai mahaifin shi ba kuma ta rasu. Kakan shi ya riƙe shi, shi ma duka-duka shekara 2 ne. Bayan shekara 2 kakan nashi shi ma ya rasu. Saboda haka ka kalli daga hannun wancan daga zuwa can, daga nan zuwa nan, haka yi ta wato walagigi sallallahu alaihi wasallama. Ya je nan kafin ya natsu al'amura su fara daidaita ya rasu, za a kai shi can. Ya tashi daga wancan hannun ya koma nan sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duka wannan kamar yadda na gabatar na faɗi, hikima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine Ubangijinmu, yana mishi tarbiyya, yana shirya shi saboda ya zama mai da'awa, mai kiran mutane. Saboda sallallahu alaihi wasallama an shirya shi sosai shiri, saboda zai haɗu da mai haƙuri da mara haƙuri, da ɗan birni da ɗan ƙauye, da mai saurin fahimta Da mai wahalan fahimta, da balarabe da wanda ba balarabe ba, mutane iri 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 iri, kala kala. Shi yasa tun yana ƙaramin yaro ake wasa shi, wato ake wato sallallahu alaihi wasallama ake hora shi tun yana ƙarami, ake hora shi da musibu da abubuwa iri iri, saboda ya saba al'amuran su zama mishi kamar wato masu sauƙi. Sa'annan kuma shi ma idan ya haɗu da masu rangwamen gata cikin mutane, ya iya tuna irin yadda suke ji, haka nan zai tausaya musu ya ba su mafita, sallallahu alaihi wasallam. Wannan tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu, ya samu tarbiyya ne an sallallahu alaihi wasallam an hora shi ne saboda tun yana ɗan ƙarami ya iya dogaro da kanshi. Ka lura, tun yana ɗan ƙarami ya taso ba mahaifi, ba kaka, ba wani cikakken mariƙi mawadaci da zai wadata shi. In ya ce in a yi mishi, ana jiran ne kawai ya ba da umarni a yi. Bai san haka ba sallallahu alaihi wasallama. To duka wa'innan Allah tabaraka ta'ala ya yi mishi haka ne domin wato ya koya mishi dogaro da kanshi, ya dogara da kanshi, kada ya tsaya jiran na iyayen shi ko ya tsaya ma a bashi, ya tsaya ya neman ma kanshi duk abin da rayuwar shi take nema, ya tanadar ma kanshi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama bai rayu irin ɗan gata shagwababbe ba, yadda yana zaune zai aiki masu aiki, masu hidima a gida kawai a yi mishi duk abin da ya burata a bashi, ba zai wahala ba, ba zai jigata ba, duk abin da yake so kai tsaye zai samu cikin ruwan sanyi. Irin wannan tarbiyyan ba ta fitar da mutum jajirtacce. Amma idan mutum ya sha wahala tun yana ƙarami, ya shiga cikin ƙaƙanikayi, al'amura suka ƙi mishi daidai, to wannan suna haifar da jajirtaccen mutum tsayayye wanda zai tsaya akan al'amuran shi, ya tsaya akan al'amuran wanda yake jagoranta. Kuma haka Allah tabaraka ta'ala ya shirya annabin shi sallallahu alaihi wasallam. Ga talauci, tunda ba ya taso gida, a gida babban gida, gida babba a cikin society, ana ganin mutuncinsu, ana ganin darajansu, amma ba wai ya taso ne cikin wadata da dukiya mai yawa ba. To ga rashi, ga kuma wannan ga maraici, sallallahu alaihi wasallama haka ya rayu. Wannan zai sa shi ya rinka jin irin yanayin da mutane suke ji. Idan ya ga mai yunwa, oh, ya san ɗanɗanon yunwa, to zai tausaya mishi, zai taimake shi. Sa'annan kuma idan ya ga mutum ya shiga cikin halin ƙaƙanikayi, zai wato mahimmantar da al'amarin shi, zai gane halin da yake ciki, sabida la ya'rifu shauq illa man yukabiduhu wala sababata illa man yu'aniha. Wani ya ce kuma la ya'rifu al-mawja illa man shahada al-bahr. Ai ba wanda ya san igiyar ruwa sai wanda ya taba zuwa kogi. To tunda ya yi irin wannan rayuwar, idan ya ga wani mutum a cikin halin ƙaƙanikayi ko yana cikin rashi ko ya shiga wani hali, kai tsaye zai gane ya ake ciki, me ke faruwa da wannan bawan Allah. Wa'innan al'amura ko jarabawoyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga sun ba shi hikima, sun ba shi gogewa, sun ba shi kuma wato zuciyan shi da ganin mutum da ke cikin wahala, ke cikin wani yi, ya san maganin, ya san abin da za a nema a bashi, al'amarin ya gyaru. Idan rashi ne, shi ma ya shiga. Idan maraici ne, shi ma ya tashi maraya. Idan talauci ne, shi ma ya yi talauci. Duk wani raɗaɗi da ƙaƙa kaya a rayuwa, sallallahu alaihi wasallam shi ma ya shiga. Idan mutum ya shiga wato raɗaɗi ne da azabar wato mutuwan makusanta, an haife shi baraya, mahaifiyan shi bai rayu da ita da yawa ba, sa'an nan kuma da ya kai shekara 6 ta rasu, Sallallahu alaihi wasallama ya haifi 'ya'ya, duk 'ya'yan sun rasu a rayuwar shi banda Fatima. Saboda haka duka wa'innan za su mallaka mishi, wato ya rinka ji a jikin shi, ya ba shi gogewa wurin fahimtar yadda zai mu'amalanci mutane, wurin fahimtar yadda sallallahu alaihi wasallama zai gane yadda zai maganin wato wani yanayi da mutane suka shiga. Kiwon tumaki shi ma akwai hikima a ciki. Kafin kiwon tumaki wai ya zama jarabawa, ai kuma kiwon tumaki wannan aikin shi ma ni'ima ce ai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi ni'imar wato ya kiwata tumaki saboda mene? Saboda zai aiko shi a matsayin manzo. To tunda ya iya jagorantar tumaki wanda ba su da hankali, a cikinsu akwai mai yawan kwaɗayi da mara kwaɗayi, da mai jin magana da mara jin magana, ga su nan dai a ce ya iya jagorantar su. To tarbiyyar mutane da jagorantar mutane abu ne mai sauƙi a wurin shi, ko kuma zai zama mishi mai sauƙi. Saboda yadda mutane suke da ɗabi'u iri-iri, wani mai fushi, wani mai haƙuri, wani mai sauƙin hali, wani mai wuyan hali, wani mai daɗin zama, wani mara daɗin zama, su ma haka dabbobin suke. To in ya saba da wannan, to kaga zai iya jagorantar wato mutane. Sannan idan ya iya haƙuri da su, shi ma zai iya haƙuri da mutane. Idan ya iya jagorantar su, ya iya tafiyar da su, ya iya gane yadda za a yi wato al'amuransu su gyaru, ya yi haƙuri da su, to zai yi haƙuri da rayuwa, kuma zai san yadda zai yi ya gyatta rayuwar mutane, al'amuransu su tafi daidai. Saboda sannan kuma zai koyi tawalu'u, ba zai jiji da kanshi ba, ba zai zama mai girman kai ba. Me yasa? Saboda ya rayu cikin wa'innan dabbobin, yana kiwon su, yana jagorantar su. Duk wani hali ko wani abu da mutane ke nema zai same shi. Wato duk abin da nake nufi, duk wata gogewa wurin jagorantar mutane zai sami wannan gogewan wurin kiwon tumaki. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kiwon tumaki, kiwon ya koya mishi bajinta da ƙwazo. Kuma dole kaga tunda yana kiwon tumaki zai zama yana kare su daga duk abin da zai cutar da su. Zai kare su daga wato kura ko kerkeci idan suka zo za su ci naman su ko wani abu za su farauce su. To haka nan ma zai san yadda zai kare mutane kada su faɗa halaka, kada su shiga wuta. Saboda haka duka wa'innan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga abubuwa ne masu ma'ana da za su koya mishi jagorancin mutane har ya zama jagoran duniya gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallama, kuma ba a taɓa yin jagora irin shi ba alaihi salatu wassalam. Jama'a masu kallon mu, dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba da inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.